One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Muhammad Sani da aka fi sani da Bintu a shirin Daɗin Kowa cewa ta yi gagarin kunan. Domin kuwa a ranar Lahadin da ta gabata aka tashi da rashin jarumar bayan ta yi fama da doguwar jinya, inda abokan sana'ar ta na shirin Daɗin Kowa suka yi ta bayyana kyawawan halaye da kyakkyawar mu'amalar ta da su gami da roƙa mata rahamar mahalicci. Da fatan mu ma Allah ya kyautata namu ƙarshen. Amin. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishaɗi.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya 'yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.